Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa.
Ke ce ashe?
Ka shiga ɗaki ka yi shiru tun ɗazu, ina ta jiran ka.
Wallahi tallahi kin san al'amarin nan sai a hankali, mutum ya tafiya dole akwai gajiya, shi yasa na zo na kulle kaina a ɗaki ina huta.
To mu je cikin mu yi magana.
Ah, ba komai, mai magana ma'anan. Ah, wallahi ba na son wannan ne. Ya kai?
In banda abin kama ta tsayuwa a nan muna magana, kai da kake a gajiye.
Yo, wani abin kiran ki daɗe a kanki, ai sai na shekara a tsaye ƙiƙan Alƙur'an ban gaji ba. Ai duk abu da nake buƙata ki gaya min a tsayen nan da ke gani, ai wani kuzari nake ƙara samu a haka. Ya kai?
Shikenan, dama so nake ka bani lambar Alhaji Sadi. Za mu je ni da wata ƙawata ta dawo daga Saudiya, za ta yi canji.
Alhaji Sadi, Alhaji Sadi mai canji? Wallahi gabaki ɗaya lambobin shi gaya miki ba sa shiga. Kusan wata 4 kenan ina neman shi. Kisan da yake na canja waya. To lambobin mutanen ba wasu ba na da su a waya sosai wallahi. Ke ma taki dan dai tana ƙwaƙwalwa ta, shi yasa.
Ok, to ba ni ta Salisu. In ya so ya haɗa ni da wani, tunda shi na san baya canjin riyal sai sefa.
Wallahi dai an ji an koma. Yanzu ba nake faɗa miki, ban da lambobin kowa a wayata. Shi ma tashin duka ban da ita. Kawai maybe ga masu canji nan da yawa. Wallahi ban da su.
Ok, to shikenan. Na yi tunanin gun wanda za mu je, in ya so sai ka raka ni.
A zara kaki a guje. Eh, yanzu za ki koma ko za ki tafi? Ok to. Bari in buɗe miki.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa.
A Hajiya, ko ke ce Salma?
Eh, ni ce, ina fatan dai lafiya.
A lafiya. Ni jami'in 'yan sanda ne, wato police, nake tare da abokiyar aiki na. Mun biyo wata namba ne da muka ga kuna da alakar kira da ita a lokuta daban-daban. Kuma ke ce mutum ta ƙarshe da kuka yi waya da shi.
Tabbas na san shi, dan ni 'yar kasuwa ce.
Na san kin san Alhaji Uba, wanda yanzu haka aka samu gawarsa a yashi a bayan gari. Kar ki tashi hankalinki. Na zo ne na yi bincike ko akwai wata ma'amala tsakaninku. Domin bincike ya nuna cewa ke ce mutum ta ƙarshe da ya kira, kuma ke ba matarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh gaskiya, jiya mun yi waya da shi, ya kira ni wajajen ƙarfe 9 zuwa 10. Akan zai zo, bai kuma sake kira na ba.
Kuma ke da kika ga bai kira ki ba, baki bibiye numban shi kin ji dalili ba?
Eh to, ban bibiya ba gaskiya, saboda a lokuta da dama yana min haka. Ce zai shigo gari in ajiye masa kaya kuma ba zai zo ba. Shi yasa da bai kira ba kuma ni ban sake kiran shi ba.
To, a Salma, za mu wuce inda wani abu da kika tuna ma da ya ƙara dawowa. To, adala, mun gode, sai an jima.
Na gode.
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Yawwa, ofisa.
Eh.
Shi ne mai belin na.
To.
Madalla. Kai ne za ka tsaya masa? Kai ne? Alhamdulillah. To shikenan. Dan daman kuɗi ake bin sa. Naira 48,000.
48,000, yallaɓai?
Kwarai kuwa.
48,000 shine abin da ya kawo abokinka nan. Saboda haka biya biyu za ku mana, ba za ku tsitsinka mana kuɗi ba.
To zan iya samun magana da shi?
Oya, kai ka zo ku yi magana da shi.
Za ka iya tattauna dan matsa nan. Deborah, saurari su suke cewa.
Wallahi ka san kaddara in ta faru. Ni dai dan Allah dan Annabi ka san yadda za a yi ka ba da kuɗin nan.
Ba da kuɗin nan? 48,000? Kai yanzu a cikin wannan garin yanzu ina zan samu naira 48,000 in zo in belin ɗinka? Ana cikin irin wannan kalle kalalla.
To dan Allah ni dai a san ko wata kita murmura ce ka haɗa musu a san yadda za a yi in ba gurin nan. In dai na ba
So wata kitimurmura ce kana yanzu na ina za a samu kana ganin 'yan sandan nan tana ta wani zare idanuwa. Ta wuce hanya za a bi a kitimurmura.
A san yadda za a yi dai ƙwace. Dan Allah.
Gaskiya ba zan iya.
Ku yi sauri ku gama mana mu zo mu karkare.
A'a, yanzu nan za a ba da kuɗin yallaɓai. Yanzu za a ba da kuɗin, maganar muke.
Kai, yallaɓai, ni ba zan iya ba. Saboda haka sai kai ta cin sarƙarka a nan guraren. Ni ba zan iya ba.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Annabi yallaɓai. Kai musulmi ne ai. Dan Allah yallaɓai. Dan Allah, dan Annabi yallaɓai. Ka san Salisu ofisa abokina ne dan Allah.
Hello? Hello, Manzali. Gaskiya ina zargin mijina a wannan lamari. Eh. To na ga ba wanda yake da alaƙa da gidana cikin wannan yanayin sai shi. Yawwa, zan tsara duk yadda za a yi a shigo gidan a hora shi, amma ban da kisa. A'a Manzali, kada mu yi haka da kai. Zan bar gidan a buɗe. Kawai ku shigo mu karɓi kuɗin mu kawai a yi abin da ya dace. Eh. To shi kenan.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa.
Assalamu alaikum. Barka dai. Ya kasuwa? Kai ne Malam Ali?
Eh, ni ne Malam Ali. Me za a bayar?
To masha Allah. Da Allah Malam Ali, in ba za ka damu ba, ni jami'in tsaro ne, za mu ɗan je nan police station ne, za ka ɗan amsa wasu 'yan tambayoyi kalilan.
Police station kuma?
Kwantar da hankalinka, police station ne, wasu 'yan bayanai za ka ɗan taimaka mana da su don su gyara mana aiki.
Mene za a gayyace ni police station gida da ni kuma?
Ba ka yi komai ba Malam Ali. Ka ba mu haɗin kai ka taimaka mana, wasu 'yan tambayoyi ne guda biyu zuwa uku da za ka amsa, sai ka dawo ka ci gaba da sana'arka.
To.
To na gode. Allah Ubangiji saka da.
Yusuf. Da Allah in ka je gida ka ce na je police station.
To masha Allah.
Kanan za mu bi?
Eh, mu je ga mota tan.
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Ina so ka kwantar da hankalinka. Ka faɗa mana gaskiya. Idan kuma ka ƙi, zan ƙyale ka da su, su ta jibgarka kamar ba gobe.
Wallahi ku tsaya. Wallahi zan faɗi iya abin da na sani wallahi.
Alhamdulillah. Ka ajiye madokin.
Na.
Da alama zai ba mu haɗin kai kamar yadda muke buƙata. Ali, ka faɗa mana gaskiya. Gaskiyar al'amarin da ka sani. Da kuma wanda ya saida ma waya da kuma inda yake. Da kuma ya aka yi kai kuwa da hankalinka za ka sai waya ba ko kwali.
Abin da isa na siyi wannan wayar ba kwali, shi na san shi ne ɗan abun a unguwan mu yake. Shi ne dalilin da isa na siyi wayar ba kwali.
Me aikinsa?
Sana'arsa sai da waya.
To, Ali, ka tabbata duk abin da ka gaya mana ya zamto gaskiya ne.
Domin idan muka bincika muka sami akasin gaskiya, to ka kwana da sanin cewa za ka ɗanɗana kuɗaka.
Wannan wayar da kake ganin ta kilin ce, irin wayar da kace kana so a kawo ma ita ce na kawo ma.
Kai! Amma Habu, tamkar raina ka shiga, kamar ka san irin wannan wayan nake so ka kawo min wallahi.
Yanzu duk ba wannan ba. Ni ma kaina an banda ina da wata 'yar matsala, ba zan sai da wayan nan ba, ni zan yi amfani da ita. In ta yi ma kawai ka saya ka bani kuɗin tafiya ta.
A in banda abin ka Habu, ai ba zai gagara ba. Amma dai ai ka san dole kakara zami in baka tawa ka ban taka ko? Ka ga yin ɗan cikon da zan.
Ok, to ba matsala, ɗauko min takan na gani.
Yawwa, riƙe in ɗauko ta. Yawa gata.
Shikenan. Malam Ali, na ga takan. Yanzu abin da za a yi, tunda kakara ce. Ka gane? Ka cika min naira 40,000.
Haba Malam Habu, wayan nan 40,000 fa kace in cika ma.
Amma dai ka riga da ka san kuɗin wannan wayar sabuwar ta naira 95,000 ne. Taka kuma ba ta wuce naira 30,000 ba.
A Malam Habu, magana ta gaskiya tawan dai ka ɗan ƙara min wani abun gaskiya ai harkan nan.
Kaga, idan wayar nan ta yi maka a haka, kawai ka shiga ka ɗauko min kuɗi na ne tafiya ta. Ni kana yanzu haka baba ta take kwance ba ta da lafiya, in ban da haka na gaya ba sai da wannan wayar ba.
Gaskiya in dai haka ne, shikenan. Na siya. Amma yanzu gaskiya babu abin da zaka samu a wajena, domin jiya jiyan nan gaskiya na je kasuwa, duk kuɗin da suke hannuna gaskiya yanzu sun ƙare, na je na yiwo siyayya kantin nan wallahi. Saboda haka sai dai ka je zuwa wani lokaci ka ɗan zo ka karɓi kuɗinka.
Ok, to ba matsala. Zan je ni, idan ya so an jima sai in ɗan zagayo sai in zo in karɓa. Saboda na gaya ma ina cikin matsala ne wallahi. In ya so an jima zan zago sai in zo in karɓa.
Shikenan. To shikenan.
Zan je ni. Ka kwashe mu amma abubuwa na a kan wani abu ne zo sai in haɗa in karɓa.
Yawwa. To babu matsala.
Yawa, ba
Yawwa, bari in je masallacin ne ma. Wallahi, wallahi duk abin da na faɗa na tabbatar haka ne.
Ba shi wayan nan. Ka kira shi. Kana ji na? Ka ce masa irin wayar da ya sayar maka wani abokinka ya ga irinta, ya ganta ya ce irinta yake so. Don haka ya kama ita shago kuma ka sa handsfree.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ɗan Habu.
Na'am.
Kana ta ina ne?
Bana jin ka sosai, me kake cewa?
Eh?
Bana kusa, ba zan samu damar zuwa yanzu ba.
Ba za ka samu damar. Kana ji?
Ina jin ka.
Wani abokina ne yake son irin wayan nan da ka kamo, yake so zai siya.
Bana kusa.
Me ka ce? Ba za ka samu damar zuwa ba.
Bana kusa.
To kaga, zan makwatance kawai zai zo inda kake.
To ba matsala.
Ku je da shi. An jima sai a
Tashi.
Malam Ali, Malam Ali. Kai.
Dan Habu.
Allah ya malam. Yanzu ka shigo?
Wallahi.
Na ga kiran ka a waya.
Wallahi.
Lafiya?
Dama cikon kuɗin nan naka na kama.
Yawwa Malam.
Na wayan nan da ka siyan mu.
Kai. Ai Malam Ali, ka da hanci na a wayan nan. Ka mugun cin gara basa. Ba ni cikon kuɗin, dama amfani da su yanzu. Ai na ji daɗin ganin ka.
Yawwa, to shikenan.
Shi ne dan Habu.
Shine dan.
Ba ni, ba ni, ba ni na wuce.
Yawwa, kai ne dan Habu?
Eh, ni ne dan Habu.
To alhamdulillah. Dama ina ɗan buƙatar maka wasu ɗan tambayoyi a station. Sai ka je ka dawo, ba wata matsala.
Ni mai haɗa da station, lafiya?
A'a, ba komai, ai baka yi laifi ba. Za ka je ka dawo nan da minti 2 haka.
Ni abin da nake so in gane, Malam Ali, ni me na yi, me haɗa da station yanzu?
Mu je, mu je.
Za ka yi bayani.
Ba ma kar ka da. Ba ma son turjiya.
To ai ni
Sawun giwa, sawun giwa ne.
Bashi mana! Bashi mana!
Ba mu.
Wayana ne.
Ki ba ka ce! Bashi!
Kula fa. Ya ce Bashir ba zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawo wayoyinka kafin mu yi abin da ya kawo mu.
Wallahi ban da komai a gidan nan, wallahi ban da ko sisi.
Wayoyinka muka ce. Barmo, a ji a zo da matar tasa.
Ranka ta tafi ƙauye, ba ta nan.
Idan baka ba mu kuɗi ba, za mu kai ka da kai da matar taka.
Kisa ranka ya daɗe.
Yes, matso nan.
Wala! Wayo! Wallahi, wallahi ranka ya daɗe, ka rake gaya muku. Na rantsa da girman Allah ban da ko sisi a gidan nan, billahi lazi. Na rantsa da girman Allah ranka ya daɗe ban da ko sisi.
Idan na ƙara jin muryarka, zan tsinke ma hannayenka. Ke, kuɗi muke son ki ba mu. Idan baki ba mu kuɗi ba, za mu yi miki abin da ba za ki taɓa manta da mu ba a rayuwarki.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe mu. Duk abin da kuke so za mu ba ku. Alhaji, ka ba su kuɗin nan. Ka ba su kawai.
Ke ma na gaya musu ai ba mu da kuɗi ko? Ki gaya musu ba mu da ko sisi, matsiyata ne mu, wallahi ba mu da ko sisi.
Oga, ya kace a shiga da ita ne?
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku yi min komai.
To ki nuna mana inda kuɗi yake.
Ka ba su mana Alhaji. Dan Allah ka ba su kuɗin nan mu huta.
Sai ba mu da kuɗi wallahi.
Kai, riƙe bakinka kamar na 'yan firamare. Na san dai ka yi firamare ko?
Honorable.
Ranka ya daɗe.
To, ina jin ka honorable, ina jin ka.
Yau ranka ya daɗe, kamar yadda na gaya ma, wayannan yaran kuskure dai an riga an yi. Ina so a taimaka a bani belinsu.
Baka belinsu? Gaskiya, gaskiya honorable, ba zan iya baka belin yaran nan ba. Ka san dalili?
Sai ka faɗa.
Ya a case ɗin nan fa na community ne. Al'ummar wajen ne suka kafa wannan abin don su kare mutuncin kansu, su kare haƙƙin 'ya'yansu, don zaman lafiyarsu. Suka zaɓi wannan maslaha suka yi wannan. To kuma shi ke nan wa'annan yaran sai su je su yi mai gari rashin kunya har su zage shi. Kuma honorable a sa koka a gaba don an san kana da alfarma. Ka ce in baka beli.
Don kyautawa yaran nan ba su kyauta ba. Amma mahaifinsu shi ya zo ya dame ni. Ya zo ya dame ni. Ya ƙi ci, ya ƙi sha duk akan waɗannan yaran.
Akan test ɗin nan ne fa na NDLEA, na gwajin ƙwaƙwalwa, saboda yara shaye-shaye yawa, ana samun mahaukata, ana aurarwa da yara mahaukata da kin je sai a sake ki. Sai na gwajin HIV, sai na genotype na jini. A kansa ne fa. Kuma menene illar yin hakan da shi mai gari ya haɗa jama'a suka yi haka don in za su aure da 'ya'yansu su samu wannan matsalar, ka a samu waccan matsalar? Menene laifin mai gari?
To a dai duba dai, a dai duba, yallaɓai.
Ka sa abin da za mu yi?
A sai ka faɗa.
Case ɗin na al'umma ne, na community ne. Ba ni da hakki a kansa, amma ba zai gagara ba. Abin da za a yi, ka je ku taho da mai gari ya sani, ya sa hannu, zan sake su gaba ɗaya. An maka alfarma, honorable.
Shikenan.
Kar ka damu, kar ka damu. To na gode, sai an jima. Ka lafiya.
To, yanzu kai za ka iya gaya mana gaskiyar magana abin da yake faruwa ko ba za ka iya gaya mana ba?
Zan faɗa.
Malam Ali.
Na'am.
Ina so ka gaya min gaskiya akan maganar wayan nan. A ina ka samu wannan wayar? Kuma waye siyar maka da ita?
Wallahi, wallahi wani ne malam, wani ne ɗan Habu a unguwarmu, wallahi shi ya siyan min da wayan nan. Wallahi Allah.
Waye ɗan Habu, yana ina? Eh?
Yana nan cikin cell.
Je ka kama shi.
To ma.